Ƙa'idar Bahaushe ce, in magana ta zo maka ba a yarwa ba a karɓa, me ake bincikawa? In ta cancanci a karɓa sai a karɓa, in ta yarwa ce sannan ka yar. To aka ce sanan zuru a sadakata am kunta minal kazib. To yanzu duk abin da izo mana ta social media kawai karɓa ake. Kuma dan ƙarin illa sai ka ji an ce wai in ka gani ka tura wa mutum kaza, sai mutum ya tashi ya ƙara tura ɓanna, ya zama yana da kamasho a ciki shi ma. Yanka ƙarya yanzu nan sai a lafto ƙarya sai a saki. Ita kuma illata, Annabi alaihi ce duk akwai wata tafiya ko wani mafarki da Annabi alaihi salam ya tafiya yana ga in ya ga kaza tambaye malaku ce mu je. Sai na gaba aka dinga gaya masa gashi gashi, ya tadda wani mutum sai a kwantar da shi ɓarin hagu, sai a sa wata aska daga gindin kunnensa a tsarga sai an je kansa, sai a sa aska daga idansa a tsarga sai an dire kansa, sai a sa aska daga hancinsa a tsarga sai an je kansa, sai a sa bakinsa leɓensa a tsarga sai an je kansa. An masa rauni sosai a ɓangaren dama, to kuma sai a kifa shi ɓangaren dama, sai kuma a yi wa hagu haka. Kafin a yi wa hagu haka damar ta warke, sai kuma a sake kwantar da shi, sai a kwantar da shi a hagu, sai a wa damar haka. Kafin a gama hagun ta warke, a ci gaba da yi. Sai ce meye wannan? Sai Annabi alaihi suka ce da Annabi alaihi salamu, mutumin da in gare waye ne zai saki ƙarya ta shiga cikin mutane, in ya shiga kabari haka za a dinga masa har tashin alkiyama. Ba ka ga mutum a yanka ƙarya girbe biya ya girba ta isaki a ziga shi ya dinga tura mutane, lokacin da zai je gaban Allah ya tsaye da shi ba mai karɓarsa. Wannan ya kamata mu lura da ita. Sannan cusa ƙiyayya a cikin zukatan mutane. Yanzu nan za a ɓata wani, za a nuna cewa mukiyi ne, za a nuna da wata illa, to mutane suka karɓa, shikenan abin da Annabi alaihi baya so shine rabo kan al'ummarsa. A samu wani sofa ne ya shiga cikin zukatan musulmi, ba a buƙata. Yasa Annabi alaihi salam ke cewa da mu la tahasadu, kar ku dinga yi wa junan ku hasada, wala tabagadu, kar ku dinga kiyayye juna, wala tadabaru, kar ku dinga gaba da juna, wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'dan, kada shashin ku su ciniki akan cinikin sashi. Sai ce wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama bayin Allah ƴan uwan juna. Almuslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, kai ya zalunce shi, wala yakzuluhu, kada ya masa wato kafar wala taka zubar, wala yakzubuhu, kada ya masa ƙarya, wala ya haqiruhu, kada ya wulaƙanta shi. Annabar sai ɗora mu akan wannan. To amma aka cusa kiyayya, wani muƙiyi ne, wani mai kaza ne, wani mai kaza ne, aka karɓa, shikenan. Daga cikin illata akwai ƙoƙarin rushe addini, a yi amfani da ita ta zama ita ce gatari na sare itaciyar musulunci. Akwai wani gem da kwanakin baya aka saki yara suke yi, wanda har sai da limamin haramin Makka Mu'aikili ya huɗu ba juma'a aka yi. Gem ɗin akan ɗakin Ka'aba ake, yaran suna yi suna yi, mutum ba zai ci ya cinye yan uwansa ba, sai lokacin da wasan ya kore da cewa an tarwatsa ɗakin Ka'aba ya fatattake. To yara ƙanana suna yin wannan, ana cusa musu ne wannan ɗakin ku yi targeting ɗinsa, ko ba daɗe ko ba jima rushe shi shine yafi alheri. Da 'ya'yan musulmi da wani musulmi ba ana ta shigar da wannan cikin zukata. Gem ne amma ga abin da ake so a yi. Ɗakin Ka'aba ko daga ran da aka rushe shi to musulmi kuma sun shiga uku. Daga cikin illata akwai keta alfarma, akwai cin mutunci. Me ya keta alfarma, me ya cin mutunci? Mai gida ba shi da al'aura irin matarsa. Mace kamar yadda Allah ya faɗa, hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Su sutura ku tufafin ku ne, ko tufafin su ne. Shi kuma tufa alamarsa in ya zama tufa to sai ya maka daidai, in ya maka yawa ya maka bambara kwai, in ya maka kaɗan ma haka. Sannan bayan ƙaddu wato daidaituwarsa da kai, tufa yana rufe maka al'aura. Sannan tufa yana mai da kai mai kamala. Sannan tufa yana maka ado. To matar mutum haka take, shi ma a gurinta haka yake. Amma sai mace a yau ta yi ado, ta fito da kyawawan jikinta, sai ta saka sai ta dora. Ta ci mutuncin kanta, ta ci mutuncin mijinta, ta ci mutuncin shari'ar musulunci, wadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa walidribna bi khumurihinna ala juyubihinna wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna. Wannan surar farkon saukarta Allah ya mata shimfiɗa da bai hukuce sura Qur'ani, domin kalmar farko Allah ce suratun anzalna, wannan surar ni na saukar da ita.
Kaga da sauran surar shi ya saukar, ma ita wannan sai da ya mata wannan. Sannan wa faradnaha, abin da yake cikin sa dole nake yi, ba shawara nake ba. Wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. To a cikin ta ne ya ce la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna. Ya ware mutane za ta yi ado su gani, amma za ta saki duniya miliyoyi su gani tana gani. Sannan ta zo ta dinga chatting da wani balagagge, bata san kowaye ba, a yi ta yi, a ƙarshe shaidan shine na uku, wani sai fasadi ya shiga. To wannan ina daga cikin illa ta wannan social media ɗin, wanda ya kamata a ce mata sun duba Allah a ciki, su ma maza sun duba Allah, ya daina yin chatin da matan waɗansu. Mugun abu ne al'umma ta shi, ya saba ka'ida ta ita wannan sura, kuma ya saba ka'ida ta sutura da mace take ta mijinta, shi kuma suturarta.